Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan watan 27 ga watan Yuni shekarar 2022. Ihun yabo kashi na ɗaya, ihun yabo kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Joshua Sura 6 aya 1 zuwa 20. Joshua Sura 6 aya 1 zuwa 20. Aka rufe Yeriko ciki da waje, ba mai fita ba mai shiga saboda Isra'ilawa. Ubangiji ya ce wa Joshua, duba na ba da Yeriko da sarkinta da jarumawanta a hannunka. Kai da dukan mayaka za ku zagaya birnin sau ɗaya kowace rana har kwana 6. Sai firistoci bakwai su riƙe kahonin raguna a gaban akwatin alkawari. Amma a rana ta bakwai za ku zaga birnin sau bakwai, firistoci su yi ta busar kahoni. Sa'an da suka tsawaita busar kahoni, sai dukan jama'a su yi ihu da babban murya. Garun birnin kuwa zai rushe tun daga tushensa. Sai mutane su haura, kowanne ya nufi inda ya fuskanta sosai zuwa cikin birnin. Joshua ɗan Nun kuwa ya kirawo firistoci ya ce musu, ɗauki akwatin alkawari, sa'an nan firistoci bakwai su ɗauki ƙaho bakwai na raguna su wuce a gaban akwatin alkawarin Ubangiji. Ya kuma cewa jama'a, ku wuce ku zaga birnin, masu makamai kuma su wuce a gaban akwatin Ubangiji. Kamar yadda Joshua ya umarci jama'a, firistoci bakwai waɗanda suke riƙe da ƙaho bakwai na raguna a gaban Ubangiji suka wuce gaba, suna busawa, akwatin alkawari na Ubangiji yana biye da su. Za mu yi tsalle zuwa 13. 13. Firistoci bakwai ɗin da suke riƙe da kahoni bakwai na raguna suka wuce gaban akwatin Ubangiji suna ta busawa, masu makamai suna tafe a gabansu, ‘yan tsaron baya suna biye da akwatin Ubangiji ana ta busa kahoni. A rana ta biyu kuma suka zaga birnin sau ɗaya, sannan suka koma zango. Haka suka yi ta yi har kwana 6. A rana ta bakwai kuwa suka tashi da sassafe, suka yi sammako, suka zaga birnin yadda suka saba yi har sau bakwai. A wannan ranar kaɗai ne suka zaga birnin sau bakwai. Zagawa ta bakwai, sa'an da firistoci suka busa kahoni, sai Joshua ya ce wa jama'a, ku yi ihu, gama Ubangiji ya ba ku birni. Za mu tsallaka zuwa 20. 20 ta ce, jama'a suka yi ihu, aka busa kahoni. Nan da nan jama'ar suka ji muryar ƙaho, suka yi ihu da babban murya. Sai garun ya rushe tun daga tushinta. Jama'a kuwa suka shiga birnin, kowanne ya nufi inda ya fuskanta sosai, suka ci birnin. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya hada cewa tana daga inda muka samu karatu, Joshua Sura 6 aya 16. Joshua Sura 6 aya 16. A zagawa ta bakwai, sa'an da firistoci suka busa kahoni, sai Joshua ya ce wa jama'a, ku yi ihu, gama Ubangiji ya ba ku birni. Joshua Sura 6 aya 16. Joshua Sura 6 aya 16. A zagawa ta bakwai, sa'an da firistoci suka busa kahoni, sai Joshua ya ce wa jama'a, ku yi ihu, gama Ubangiji ya ba ku birni. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ihun yabo kashi na ɗaya. Ihun yabo kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, akwai wani abu mai ƙarfi a cikin ihun yabo ga Allah Maɗaukaki. Babban makami ne na yakar Shaiɗan. Wasu mutane suna mamakin dalilin da yasa ni Baba Adeboye na bana ɗaure ko kuma in fitar da Shaiɗan kafin in fara wa'azi. Wato yawanci a ɗaririka ana iya idan za a fara sujada a ce Shaiɗan mun ɗaura ka, mun jefar da kai. So mutane da yawa suna mamakin me yasa ni Baba Adeboye bana yin hakan ba. Kaunataccen Ubangiji, a maimakon hakan kawai ina roƙon kowa da a yi ihun hallelujah. Sai Shaiɗan ya gudu domin babu wanda ya tsaya a inda ake yabon makiyinsa. Wato dole ne idan Iblis ya ji ana yabon Yesu Kiristi, dole ne ya gudu daga wuri. Kaunataccen Ubangiji, akwai wata mata mai arziki da ta fahimci cewa ta kasance da irin rashin lafiya da ya sa ta kome ta ci sai ta amai. Wannan matar kuwa sai ta je wurin neman ƙwararrun likitoci, tana zagaya duniya, ta kashe kuɗin da take da shi masu yawa. Amma duk da haka bata samu sauƙi ba, ta kasa har yanzu riƙe abinci cikin cikinta, wato idan ta ci sai amai. A ƙarshe sai wani ya ba ta shawara cewa ta zo headquarter na ikkilisiyar RCCG, wato headquarter inda yake a Ebute Metta kenan. Haka kuma aka ƙarfafa ta cewa idan ta zo ta gaskanta cewa Allah zai mata mu'ajizai. Lokacin da babu wani abin da ke mata aiki, sai ta yi na'am da hakan, ta kuma zo wannan headquarter. Kaunataccen Ubangiji, an fara hidima kenan. Sa'an da na ɗaga murya na nace, bari wani ya yi ihun hallelujah. Sa'an da ta buɗe bakinta don yabon Ubangiji da wannan hallelujah, sai wata tsutsa ta fito daga cikinta ta faɗo ta bakinta. Daga nan wannan matan ta samu waraka. Bari Ubangiji Allah Ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Zabura Sura 22 aya 3, Zabura Sura 22 aya 3 tace, amma kai mai tsarki ne, ya wanda kake zaune cikin yabon Isra'ila. Ashe Ubangiji duk da sarautarsa yana iya zama cikin yabon Isra'ila. Allah ya albarkaci mutanensa domin ya zauna bisa yabonsu. Yana buƙatar ya tashi tsaye daga kursiyarsa ya tafi wajensu domin yin haka. Wato menene abin yi? Idan lalle Ubangiji yana zama cikin yabo, kuma an ce mana Ubangiji yana da kursiyarsa inda yake zaune, to ashe idan lokacin da ake yabo kuma ya zamanto zai tashi ya zo ya zauna a yabon nan, to zai tashi daga inda kursiyarsa take ya sauko duk inda ake wannan yabon domin ya zauna. To bisa ga hakan nan kuma sai Zabura Sura 68 aya 1, Zabura Sura 68 aya 1 tace, sa'ad da ya tashi duka makiyinsa za su warwatse. Wato bisa ga tashiwar Ubangiji daga kursiyansa, duk lokacin da ya tashi dole ne magabtansa, makiyinsa dole ne su watse su gudu. Don haka idan ku na Allah ne, to lalle makiyinku za su zama makiyinsa. Wato duk wanda ya karɓi Ubangiji, ya yi na'am da Ubangiji, ya zama kaunatacce na Ubangiji, to duk wani abin da ya taɓa ka ya taɓa Ubangiji kenan. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga haka sa'ad da ya tashi a madadinku, dole ne dukan makiyinku su watse. Bari Ubangiji Allah ya ba da alheri morar wannan a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, abin da ya faru kenan a cikin Ayyukan Manzanni Sura 16 daga 16 zuwa 34. Idan muka karanta Ayyukan Manzanni Sura 16 daga aya 16 zuwa 34, za mu ga abin da ya faru. Kaunataccen Ubangiji, bidiyo da muke yi muna sa a YouTube, muna iya samun zarafi domin mu sa muku wannan karatun da baki ɗaya a ciki. Amfanin wannan bidiyo kenan domin za ku mori karatu, amma yayin da muke faɗi da baki ban ma karanta shi ba. Don haka kullum ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi YouTube domin ku mori bidiyo ɗin, ku kalla ku kuma karanta. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Abin da ya faru kenan a Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 16 zuwa 34. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 16 zuwa 34. Ya ji yabo yana fitowa daga duniya. Yabon nan kuma tana fitowa ne daga wata kurkuku. Kuma Ubangiji ya tashi daga kursiyansa don ya zauna cika bisa wannan yabo. Ashe yabon nan tana zuwa ne daga gun Bulus da Sila. Lokacin da ya ji yabo daga duk inda kuke ya bayyana, wato duk inda muka yi yabon Ubangiji, Ubangiji ya kudura kuma zai bayyana a wannan yabo. Kuma dukan tsarkoki, dukan takunkumi, dukan kofofi na kurkuku suka hallaka a lokacin da Ubangiji ya sauko wa Bulus da Sila. Haka kuma fata da addu'a shine duk lokacin da muka yi yabo Ubangiji ya sauko, to duk wani tsarka da take daure kaunataccen Ubangiji, duk wata takunkumi da ke hana kaunataccen Ubangiji cin gaba ko motsi, dukan kofofin kurkuku da aka rufe kaunataccen Ubangiji, duk wayannan za su hallaka a samu kukuta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, shin akwai wani abu da shaitan yake azabtar da ku da shi? Wato akwai wani azaba da kuke fuskanta daga hannun Iblis yanzu haka? Ihun yabo zai iya kori wannan azaba tare da shaitan, wato ihun yabo zai kori shaitan duka da kayansa na azaba. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Samaila ta fari Sura 16 aya 23, Samaila ta fari Sura 16 aya 23, sa'ad da Dauda ya buga garaya domin yabon Ubangiji, an gaya mana cewa mugun ruhu yakan bar Saul, wato sarkin Saul da ya juya wa Ubangiji baya, Ubangiji ma ya juya masa baya. Hakan nan mugun ruhu daga gun Iblis ta shige shi. Ana neman yaya za a yi a kori wannan ruhu, sarki Saul ya samu sauƙi. Aka ba da shawara a kirawo Dauda. Dauda kuma ya zo yana yabon Ubangiji da garayarsa, yana kiɗawa. Duk lokacin da ya haka sai wannan mugun ruhu ya rabu da sarki Saul. Mun ga cewa ashe ba ihu kawai ba, yabon Ubangiji ma yana kawo kiyayewa da kuɓuta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Shin akwai wani abu da kuke so amma ya zama da wuya a gare ku? Ko kuma wani abu da kuke so domin samun nasara amma ba ku iya morar wannan ba? Irin yabo zai rushe duk wata bango ko kuma wani bene ko wani shinge da yake tare hanyar ku, kamar yadda muka ga a cikin karatunmu yau, musamman Joshua Sura 6 aya 20, Joshua Sura 6 aya 20. Inda za ku iya yi masa ihun yabo a yau, to lalle za ku ga faduwar shaitan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi duk inda muka ga alama, kai ba ma sai Iblis ya kawo hari ba, domin ƙaunar Allah mu zama masu ihun yabo a kula yomi a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani da aka mai da hankalinmu a kai aka ce yi ihun haleluya, haleluya. Babban bayani ya ce yi ihun haleluya, haleluya. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara Muna cin gaba da Zabura Sura 72 har zuwa 73. Karatun Littafin Sarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 72 har zuwa 73. Kaunace kan Ubangiji, bari wannan ranar ya zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu za mu mori wannan doka.